Baba. Baba.
Ladi. Ladi, Malam Ladan ne ya mutu.
Ayya, Malam Ladan? Allah ya ji kanshi baba, Allah ya gafarta mai.
Za mu je jana'ida.
Baba, yanzu na je gida na samu ƙannenka suna faɗa wai ka cinye musu gado.
Na cinye musu gado?
Eh.
Ke, mu je, mu je, mu je gidan, mu je. Wani ƙanne yake da shi a duniya?
Ni na fara zuwa, ni zan fara fita in fara.
Kan mai gidan ya dawo ku.
Wannan ne kai, wallahi tallahi sai Ah.
Taimaka mun kan. Taimaka mun kan mai gidan ya dawo. Ba na son mai gida ya dawo ya sami.
Shiga, shiga, shiga ki.
Ya haƙuri.
Wadda ka fara dakowa. Ana shiga ki.
Inna lillahi.
Yawwa malam, gwara da Allah ya kawo ka.
Inna lillahi wa
Yau ga ƙannen naka da suke cewa ka cinye musu gado.
Allah ya.
Kai. Kai. A ina san ka?
Wani na wanga.
Tona ma asiri.
A ina na san ka? Eh? A ina na san ka?
Wani na wanga.
Ke, Ladidi.
Mai gida.
Ladidi.
Gida ka taimaki.
Ya aka kai, kai. Ya aka yi? Ku mun bayani mana, a me faru?
Na so in yi ma bayani cikin natsuwa. Wallahi kwarto na kama. Kwarto ni kama gidanka.
Ke, Ladidi.
Eh. Abin da ke kai ba kyautawa. Ita rawa kan take ba.
Kwarto.
Eh.
Ya aka yi kai ka shigo gidan?
Ihu na ji da waje. Ni zakaran ceto. Don na tana ƙara ya wuce misali.
A'a baba, zuwa ne na same su suna dambe.
Ke.
Me yasa ku dambe?
Wani naka dambe?
Kai da wancan da yake.
Allahumma salli ala.
Gida ka yafe mu. Dan Allah ka yafe mu, sharri sheɗan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuta kai da.
Ba ki ga mutuwar malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuta kai.
Cin amana.
Dan Allah mai gida ka yafe mu.
Ladidi.
Sharri sheɗan.
Kalli ido na. Zaɓi saki nawa ki san mi.
Inna lillahi wa inna
Ki zaɓi saki nawa ki san mi.
Mai gida, ko ka mun uku dan na san ko ka mun ɗaya ko biyu ba ya kai mun haka.
Jama'a, wato ina abin da nake son ku fahimta shine yanzu fa duniya muna Web3. Abin da ake cewa Web3 a harkan crypto shine kaman aiki in biya ka. Yanzu an daina cewa ga platform na sa kuɗi, ku sa kuɗi ko wani abu. Duk yanzu duniya ta wuce wannan wajen. Kun kaman PalmPay ka ana musu aiki yanzu suna ba da 22,000 ko? To bara mu yi wani abu. Ga invitation code ɗina na sa a jikin bidiyon nan. Bayan wannan bidiyon zan ɗaura muku yadda ake rajista da komai. Duk wanda ya rajista gangan yadda ake buƙata, da layin da baka taba ba da kuma wayan da baka taba ba, kana registration, PalmPay za su baka kati na ₦50 ko 100. Idan har ka sa ka yi amfani da invitation ɗina, ni kuma zan gani, zan ga numban ka, ni kuma zan tura maka katin ₦1,000. Wannan ni zan tura maka. Kana gama yi ina gani zan tura maka katin ₦1,000. Mi wannan wasan, ku kalli wannan bidiyon. Da farko ka shiga Google Play Store, ka yi downloading ɗin PalmPay a wayan da baka taɓa amfani da PalmPay ba, ko kuma layin da baka taɓa rijistan PalmPay ba. Ka shiga sign up, za ka sa number wayan da baka taɓa amfani da shi a PalmPay ba. Za su tura maka code. In sun tura maka code ɗin ka sa, zai kai ka inda za ka sa password ɗinka. Guda huɗu ake sawa. Ka sa ka yi confirming. A ƙasan password ɗin za ka ga inda aka rubuta "I have invitation". To ga wani code a jikin bidiyon nan, dole sai ka sa shi. Ka ɗauka ka je ka sa shi. In ka sa shi zai nuna maka nan gaba sign up, ka buɗe. Zai nuna maka inda za ka yi KYC. KYC yana buƙatar fuskanka da kuma bank verification number, BVN kenan ko, da kuma NIN. Duk wanda ka sa daidai ne. Idan ka gama buɗe shi ka sa ya buɗe, sun baka kati na ₦50 ko ₦100. Ka je ka ɗauki katin nan ka sa a wayanka. Claiming za ka yi a airtime, zai shiga wayanka layin da ka buɗe da shi. To ka buɗe PalmPay kenan. Na biyu, sai ka je Winbic ka ɗauki code ɗin kai ma ka tura. Idan mutum biyar suka yi, za ka samu kyautar ₦20,000. Wannan ba ƙaramin dama ba ne. In dai baka taɓa samun kuɗi a intanet ba, ka guda wannan. Na rantse da Allah sai ka mun godiya. Na yi nan.